Wa man yushabihi abahu fama zalam. Ba shakka yaran nan mun gode Allah, haka ya kamata. Dama ga hadisi na shugaba, hadisi yana cewa addibu auladakum, ku horar da 'ya'yanku, ku horar da 'ya'yanku ala salasi khisalin, akan ɗabi'o'i, akan tadodi guda uku. Na farko, hubbi nabiyikum, san manzo Allah. A koya wa yaro san annabi, an raya shi kenan. Ya rayu, idan yaro ya taso da shan ƙaunar annabi a zuciyarsa. Isa za ka ji Maulana Shehu Ibrahim yana cewa fagarsu hawal mahi bi kalbi ya nabitu. Da shan da aka yi min na san annabi a zuciyata, ni tuna har ya fito ya yi bishiya ma a zuciyata. To haka muke so yaran nan namu, dasa musu san annabi. To don haka manzo Allah ya umarni da a dasa musu ƙaunar shugaba, mu koyar da su. Wani hadisi yana cewa inna min haqqil waladi ala walidihi an yu'allimahu alkitaba wa an yuhsina ismahu wa an yuzawwijahu idza balaga. Yana daga haƙƙin ɗa akan ubansa guda uku, haƙƙi uku akan kowane uba, ɗansa yana da wannan haƙƙoƙin guda uku a kansa. Na farko, an yi husina ismahu, an yi allimahu kitabata, ya koya masa karatu, ya koyar da shi ilimi, ya ba wa ɗansa ilimi. Sai dai wannan umarnin ya tarar da ma'anoni da yawa. Wani yanzu da ya ji haka sai ya ɗauka cewa ga irin nau'in karatun da ake so a koya ba. To ba komai ake so da yaro ya taso da shi ba. Addini shine wannan alkitaba ta addini gaban komai yake. ‘Ya'yanmu su tashi akan addini, su san makasadi na bauta Allah, su taso a matsayin yara waɗanda suke sun rayu akan tafarkin annabi. Shine wannan kitabata ɗin. Amma in ba wannan ba ne kace kai a ganinka ilimin boko shine wannan alkitabata ɗin, to kamar ya girma ka gaya za ku yi, kaga idan za ka samu ɗigo ɗaya na jin kan da zai baka. To wannan abin da ake nufi, yaro ya san addini. Sannan wa an yi husina ismahu, ya sa masa suna mai kyau, ya sa mai suna mai kyau. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Kaga yanzu ɗin nan gurin kowa mahaifinsa ya yi wannan aiki. Yanzu nan kowa za ka ji sunansa suna ne mai kyau. Sannan za ka ga kuma kowa ya shiga ya yi karatu. Wayannan 'yan ƙananan ƙananan yanzu kowanne akwai makarantar da yake zuwa. Iyaye ba sa barin 'ya'yansu haka. To na ukun shine wa an yi zawujahu idza balaga, ya masa aure lokacin da ya kai munzalin aure. Uba yi wa ɗansa wannan auren in yana da halin yi masa auren. An ba shi da shi, ya masa addu'a shi Allah ya hore masa shi mai. To tun da aka ce yau gashi yaranmu har sun kawo ga wannan manzila cewa Za su dinga karanta maulidin manzo Allah, to tabbas wannan san ya dasu a zuciyarsu. Shi maulidi san manzan Allah ne yake sawa a yi shi. Idan aka zo aka zauna gurin maulidi, abinda ake so ɗaga ambatan annabi ake yi, ambatan manzan Allah ake yi daga farko zuwa ƙarshe. Ko a yi zikiri, ko a yi dala'ilu, ko a yi alburda, ko a yi hamziya, ko a karanta kasidun tani a rabi, ko a karanta diwani, ba abin da ba a karanta ba. Amma duk abin da ya shafi manzan Allah, to masana sun yi magana cewa yaya menene san annabi, me so? To ba ni yawo zaka tafi ba. Shi so ma'ana ce, ma'ana ce. Ai so ba abu ne kamar yadda ake sai da irin dogwayen rigunan nan na mata, ka je kanti ka ga wacce ta yi maka ko wanda yi maka siya ba. Ko? Ai ba kaya ba ne na siyarwa. Shi so ma'ana ce, ma'ana ce, ba a ganinsa, yana cikin ma'ani, yana cikin ma'ani, abubuwan da suke ma'ana ce, kuma ba wanda ya isa ya inkarin akwai su. To suna nan rukuni daban-daban daban-daban, suna da yawa. Yanzu kaga yunwa, ai ma'ana ce ko? Da akwai ta ko babu? Eh? Akwai ta. Yunwa, wa ya taɓa yin musun akwai yunwa? Babu. Domin ku kowa yana jinta. Idan ya ji ta, to sai ya bi hanyar da za a bi a kauda ita. Ko ba haka ba ne? Kuma hanyar da za a bi a kauda itan, in ba itan ka ba, ba za ta tafi ba. Ko? Ka ce kana jin yunwa mai lambawan ɗin nan? Ka ce to yanzu tun da yunwan nan ta ishe ni, kuma gashi na yi nisa ba a dafa abinci ba, to na san hanyar da zan bin daina jin yunwan nan. Ka ɗebi ruwa bokiti ɗaya ka je kai wanka. Me za ka kuma ji? Yunwa za ka kuma ji. Wannan ba hanyar gushewa yunwa ba ce. Ko ba haka ba ne? Da ka fito sai baka daina ji ba, sai ka ɗau mafici kana fifita, ko za ka goshi. Hanyar gushewa ta ce? Hanya ɗaya ce tak, shi ne ka ɗebo abinci ka zuba a cikin ƙishirwa. In ka ga ta tafi, ka ɗebo abin sha ka sha. Ƙa'ida kenan. Amma ba wanda ya isa ya inkari ya ce babu su waɗannan abubuwa, don ga su kowa yana jin su. To haka so shi ma akwai shi, kuma ma'ana ce, ba ganin sa ake. To a ƙa'ida duk abin da ba a ganin sa, to alama ake sama, alama ake sama. Yanzu ka ga mutum ya fito ya ɗora hannu a ka, ina wayo wayo wayo, ina birgima a ƙasa. Me ya samu? Ya ƙi magana. Da Allah, me ya faru a zuciyar mutumin nan? Jin daɗi ne da farin ciki da annashuwa suka sa ya fito yake tumami, ina faɗuwa, hawa yana zuba, wani na bin wani. Jin daɗi ne? Ka gani. Wannan kukan da wannan faɗuwar da wannan tumamin da yake yi alama ce ta me? Ta damuwa, ta baƙin ciki, ta baƙin ciki.
Kaga alama ce, shi ina bakin cikin yake? Ba gan shi ba, ba gan shi ba. An kaga mutum kuma ina shewa, ina buga kafa a ƙasa, ina shewa, ina dariya, ina tuntsirawa, me ya faru? Ka ce bakin ciki ne sai haka? Eh, kuma sunna ce ta Allah, ba taɓa samun canji akan wannan ba. Wani ce shi wane ‘yan bakin ciki ya same shi, shewa zai ta yi yana murmushi yana jin daɗi. Kaga ba taɓa samu ba. Wannan dai sunnar ita za ka ɗauko ka bi. To soyayya ma yadda kaga wayannan abubuwa ba a ganin su, haka ita ma soyayya ba a ganin ta. So ba a ganin su. Kuma duk waɗancan da aka faɗa da baƙin ciki da farin ciki da yunwa, su a kan so kamar babu su ne, domin so ya tattaro su dukkaninsu. Idan so ya gagiza sai a nemi yunwa a rasa. Idan so ya gagiza, baƙin ciki sai ya salance, sai ya tafi. Idan so ya kai ya komo, a tana da wani abinci? Ba magana wani abinci. Yanzu wayannan sahabban da suka dinga bin manzan Allah daga Makka su tafi Madina, ka auna ka ga yanzu ka je ka sauka a birnin Jidda ka ce kana so ka je Madina, in aka so mu gudu a mota sai kaga kamar ba za a je Madinan ba. Amma su a kafarsu suka yi wannan tafiya. Ka buɗe idonka da kyau, za ka ga babu shiya ko ɗaya daga Makka zuwa Madina, sai irin na cikin gari wanda aka kashe kuɗi masu yawa aka dinga ba su ruwa, ana musu allurai, ana musu kaza kaza har suka ɗage girma. Amma irin mu nan ka ga bishiya ba dasa ta aka yi ba komai ba, ta tashi ta yi katuwa, a can babu, sai filin Allah kurum, sai fili, sai duwatsu. Sai ka auna ka ga yadda aka yi tafiyan nan daga Maka, daga Maka zuwa Madina. Anya ba so ne yi aiki a gurin nan ba, ya mutsitsike jin rana, ya mutsitsike zafin ƙasa, ya mutsitsike yunwa. In ana tsoron yunwa a tunkarin nan a ƙafa. Eh, wannan soyayya kenan malam. To tunda ba a ganinsa kuma shine yafi tsada, to shi ma ina da alamomi tili, ina da alamomi, alamomi, alamomi wanda da an ga wannan alamar sai a ce wane masoyin annabi ne kai, wane masoyin manzan Allah ne kai. To ya alamomin suke? Yana daga alamar san annabi shine kasaratu zikiri, yawan yawan ambatansa. Wannan aikin Allah ne. Yana daga sarauniya a cikin alamomin san annabi ta farko shine yawan ambatansa bil hali wal maqali, da halinka da bakinka. Wannan biyun su haɗu, bakinka a dinga jin annabi daima. Mai shirin yana cewa mala'atu bihi qalbi wa aini wa masma'i, mala'atu bihi qalbi wa aini wa masma'i. Na cika zuciyata da annabi, zuciya so ya kai matuƙa, ido na ma haka, kunne na ma haka. Sai ya ce wa adnaituhu bizikri, yau na kusanci annabi da yawan ambato. Yawan ambatan nan shine farkon alamar san annabi.
Yawan yawan ambatansa, kasratu zikirin mahbub, kuma ba a da'irar so ma kusan iya abin da yake faruwa ke. Kana zaune da wani abokinka, malam, sai ya zo maka da labarin wata wacce yake so. Kai ba jin daɗin labarin kake ba, amma kana son ku zauna lafiya, ka yadda ita baka labarin, daɗi yake ji, kuma ka fi kima a gurin, ya fi ganin ƙimarka. To saboda haka yawan ambato a alamomin so ita ce ta farko. Da haka maulidi yana misalta alamar san annabi bisa sharaɗin abu yadda ya kamata. Gun maulidi ba a wasa. Saboda me? Saboda kasratu zikir zai zikiru. To dan a gane kuma ita ce ta farko, Rabbul Izzati da kansa ya gaya wa Sayyidul Wujudi, ya ce wa rafa'ana laka zikrak, na baka rafu'u zikiri, na yadda na daga ambatanka. To daga ambatan nan shine munta har alama so. Ka duba Qur'ani mana, duk Qur'ani zancen annabi yake. Qur'ani sha'anin annabi ne. Anan aka ambaci shugaba, anan aka gaya wa mutane annabi ya fi ƙarfinku. Anan in ka kalli Qur'ani, inda ka san Allah, ka kalli yadda Allah yake gaya wa shugaba, yana la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Ka ji sarkin da ya kagi sammai da ƙasai, ya yi dare ya rana, ya yi abin da sunansa gagara misali, ya yi iko, ya yi ƙasaita, amma yana ambatan annabi da manyan ina wa'inna lakal nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna lakal ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ne fa yake gaya mar. Ka san Allah kuwa? Matsayi fa mala, ai mutane ba su san matsayin annabi ba. Na gaya ma mun je wani gari, mun je babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Wani mutum sai ana muna magana, sai aka ji magana wani mutum. To mutumin nan sai wani daga cikinmu sai yake cewa, kai wane fa babban mutum ne. Eh, ai malam, kai wannan karansa ya kai tseko. To shikenan, ai kaga za a saurara a ji wani dalilin ne isa aka ce babban mutum ne. Sai ce wane fa saboda matsayinsa a cikin bila akwai gurin da aka ware masa na fakin ɗin motarsa. Kaji ba in ya je shiga gidan shugaban ƙasa ba a yi masa shamaki, shiga ike yi da motarsa, akwai inda ma nan yake ajiye motar tasa a cikin martabobinsa. Kuma duk wanda suke gun sai suka yadda lalle wannan babban mutum ne. Malam, to anya ko kana da basira, kana da ganewa? Ka ji fa wannan an yadda babban mutum ne, kuma saboda wannan matsayin nasa yau ka ganshi da sabuwar mota kaza, gobe ka ganshi da wata sabuwar mota, saboda yana zuwa gidan shugaban kasa a buɗe ƙofa ya shiga, ya je ɗakin a ciki. Mala, to yanzu wannan fa gidan shugaban ƙasa kenan, wanda kuma shugaban ƙasar nan tayi da an yi 'yan kwana biyu za ka neme shi ma ka rasa sunansa, ma an daina faɗa ko a labarai.
Da shi da duk masu jingina da shi su jiƙa jiƙa sai ta su an kore su. Yanzu wannan inda yake fakin ɗin wani ne kuma zai zo ya hau wannan matsayin kuma, ko ba haka ba? Amma ca ake babban mutum ne. To yanzu dan Allah malam, in dai da gaske kake kana da basira, ba sai ka tuno wanda aka ce wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Yanzu ana magana babba, an ka faɗi wannan akwai ragowa wani mai girma a duniya? Eh, wanda Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla. Shehu Ibrahim yana ta dana fatadalla duna kaifin, wanda shi kuma a fada ije izauna izance da Allah, ya ga Allah kuma ra'ayil aini. Ai abun ba ƙarami ba ne mana. To ta yaya za ka iya gane yadda ya kamata ka ga girman annabin nan? Ko ku a'a sai dai kai ta roƙon Ubangiji ya lamunce ma. Idan ka faɗa da bakinka ba wanda ya hana ka, amma akwai magana. Wa man zanna al-haqa'iqa tayyibatin yukhayyib zannahu qulubul bakara. Dan kana zaton haƙiƙoƙi ana faɗar su, wato kawai ka faɗa abu shine ma'anar wannan abun, akwai shi ko babu? To saboda haka san manzon Allah babbar alamarsa shine yawan ambato, yawan ambato. Kuma duk wanda ka sani a duniyan nan, wallahi tallahi akwai aikin da aka bashi na wannan sa. Ara kullu insanin wuli bi mahabbatin. Duk wanda ka sani a duniya, billahi lazi an jarrabe shi da son wani abu. Ara kullu insanin buli bi mahabbatin. Kowa da abin da aka kafa masa, aka wurga masa a zuciyarsa, da shi yake ta yake kokawa mana. Wani lailarsa shine siyasa, ita ce da ita ike zare, da ita yake abawa, a kanta ya rayu, a kanta zai mutu. Ya za a yi a ci zaɓe kurum, wannan shine aikinsa. Wani sai gaya ma ya ce ni karatu shine aiki na kawai, shi aka haɗa da wata mata ce son ka nake, ce ban da lokacin soyayya yanzu, ni karatu na shine a gabana. Ki tasa lailan kenan. Wani kuma ya haƙura da karatun saboda wata yarinya kuma. Wani kuma ya ce ni kantina shine magana, jari na shine abin da na sani, kullun ya ƙaru shine muradi na kawai. Wani neman karatu, neman ilimi, a cikinsa zai faru, a cikinsa zai ƙare. Kowa da abin da aka zuba mar. Cewa kullum wa lailahu, kowa da lailarsa, kowa da abin da yake so. Shehu ya ce wa ɗaha bala'i, ni kuma annabi ne abin da nake so, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu san annabi. To in aka zo aka zauna a gun maulidi, to waje ne da yake nuna wata alama maɗaukakiya daga cikin alamomin san annabi. Domin ambatansa nan za nan taron nan ba wani makhalukin da ya isa a ce nan gurin yanzu an ba da shi dan shi, Wanda aka ce wa rafa'ana laka zikiraka shi aka ba wa nan go. Ai ta karanta ambatansa, karanta tarihinsa, a faɗi labarinsa. Daidai lokacin da na sha faɗa, duk wanda ibar duniya malam kullum ambatansa mutuwa yake ƙare. Kullum ambatansa. Yanzu aka gaya maka adadin mutanen da suke ƙarƙashin ƙasar nan, amma tarihi in ya buɗe idansa bai ya ganin su yanzu. Ba su, sun koma ɗayyul adami, domin su sun rayu sun mutu, wanda isan sunansu ma ya mutu. Ba sun ƙare ba? Aka ga yanzu ragowar ka shine a ce ga wani ya san ka, an san labarinka. To duk mukaminka kullum wanda suka san ka raguwa suke yi. Sai an je zamanin da babu wani makhaluki da yake tsandaurin ƙasa da ya san labarinka. Ƙasa lokacin ta miƙe ta shafe mutum. Wanda ya fita daga wannan da'irar sai sayyidul wujud. Kana so kai ma ka shiga nan da'irar, to shi za ka riƙe. An ka riƙe shi, ambatanka zai wanzu a duniya. Wallahi in ba shi ka riƙe ba, sai an wayi gari mai wanda isan sunanka ma ya mutu. Kaga kenan shi ma labarin naka an yi jana'izarsa, ya mutu. To saboda haka shi ku sayyidul wujudi shine Allah ya ce wa rafa'ana laka zikrak, na daga ambatanka. Allah ya bashi rafa'u zikiri a sallah. Kullum za a fara kiran sallah ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaji fa wannan sunan kullum wani mai kiran sallah sai ya faɗi wannan suna. Kai ma kanka kuma ba a ce to in ya faɗa shi kenan, a'a, da ka shiga sallar malam sai dai ka ji kana assalamu alaika ayyuhan nabi. Wannan annabi malam wasa ne? Shi kansa musuluncin in zaka shiga sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Idan fa baka faɗi wannan nabiyin ba, har abada baka musulunta ba. Mutum kafiri ne. Ya ce ni dai na yadda zan ce la ilaha illallah ta isa, to bata isa ba. Sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Sai ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ne Rabbul Izzati wal Jalal ya bashi wannan. Shine wanda kullum zamani na tushe abubuwa, amma shi ambatansa na ƙara cida, ina ƙara fitowa, gaskiyarsa na ƙara bayyana, gaskiyarsa na ƙara fitowa fili. Isa musulmi shagalta da karanta halayen annabi, tarihinsa, dan Allah, musamman samari, ina gaya mana yadda za ka zauna ka ji yara suna faɗan labarin 'yan bal, ka rasa kuma saboda zuciyarsu ce take san abin, to magana isin zuciyarsu ne ike zambar ma ina kamo ilimin ma ina jawo. A ce ɗan bal daga shekara kaza ya je kulab kaza, daga shekara kaza ya tashi daga nan ya koma kulab kaza, ya ci bal kaza a shekara kaza, a shekara kaza ya ci bal kaza, sanda ina kulab kaza bal kaza ya ci musu, sanda ina kulab kaza kuma bal kaza ya ci, ya ɗauki kaza a lokaci kaza, ya samu matsayi kaza a lokaci kaza. Amma da za ka tambaye shi, da za ka tambaye shi ‘ya'yan manzan Allah nawa ne? To fa sai ka ji yana idansa yana ja kuma. ‘Ya'yan shugaba guda nawa ne?
Ya sunan garin da manzon Allah ya tashi ya koma bayan zamansa a Makka? Yaƙe-yaƙe guda nawa shugaba ya je? Guda nawa ya shiga izara kan sakali ya kai sara aka kawo masara? Guda nawa ne ije amma bai shiga ba? Guda nawa kuma itura 'yan aiki suka tafi? Saurayin yau zai ce bai sani. Kai a matsayinka na saurayi, zo ka karanta mana siffofin annabi. Kuma ana so ka san wa'annan siffofi yadda za ka san farillan alola, haka ake so ka san siffofin annabi. Saboda haka lallai ɗan uwa, kowa yi ƙoƙari, musamman samarin nan, a dinga buɗe makarantu na karanta tarihin shugaba zalla. Isa yana daga cikin abin da nake so idan hali Allah ya bani iko in buɗe makaranta, amma makarantar abin da za a karanta tarihin Sayyidul Wujudi daga haihuwarsa zuwa wafatinsa, tun daga matakin aji na ɗaya, aji na biyu, aji na uku, aji na huɗu. A karantar da abubuwan nan, karance-karance da ba sa karewa a kan janabin rayuwar manzon Allah. A yi ƙoƙari mutane su san su, su sanya yake, wai shin ma me ake nufi da koyi da annabi? Waɗannan ɗabi'o'i kurin karanta su za a yi. Manzan Allah mai tausasawa ne, kai kuma ka tafi ka zama mugun mutum. Manzan Allah mai daɗaɗan kalamai ne, kai kuma ka yi fice a iya zagi. A haka kuma kai mai bin annabi ne. Manzan Allah mai rangwame ne, kai kuma baka yafiya, riko ne da kai. A samu wata manzuma irin a ce a ɗauki Alfiyatul Iraki a karanto ta, tarihin manzan Allah ne, a ce a sami yara su tsure ta a ƙirjinsu, halayensa gaba ɗaya. A yi ƙoƙari a gaya wa mutane irin wannan ɗabi'o'in su gyaru. Wannan alamar so kenan. Allah ya ba mu ikon yin haka. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya ƙara mana son shugaba. Allah ya ƙara mana son shugaba. To za mu tsaya a nan saboda yanzu ga ƙarfe 9 tayi. Muna roƙon Allah ya ƙara mana son annabi. Wannan maulidi Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Wannan yadda za a haɗa a nan gurin a ta ambatan annabi, Allah ya sanya albarkar da alkhairin da dukkan waɗanda suka yi hidima a wannan taro, magabatansu duka Allah ya gafarta musu. Allah ta maimaita mana wannan lokaci, Allah ya ta maimaita mana albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.